Yau 9 ga watan Afrilu shekarar 2025, wanda ya daidai da 11 kenan ga watan Shawwal, hijirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
11. Shawwal.
Sallallahu alaihi wasallam.
daga Makka zuwa Madina, shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Allah madaukakin sarki ya ƙara tsira da aminci gare shi da iyalan gidansa tsarkaka.
Amin.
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 To baba, yau mu faro da taya murna daga makociyar jihar Kano, wato jihar Jigawa, bisa ga lambar yabo da aka baiwa shi gwamnan jihar Jigawa a wurin ƙoƙarin da yake yi na harkar ayyuka na yau da kullum.
Masha Allah.
Idan aka ce infrastructure, na ce gine-gine da Hausa, sai wani ya tunanin ana nufin
Ayyukan raya ƙasa.
An raya ƙasa.
Yau ayyuka na raya ƙasa, kaga a dunkule kenan, ayyukan raya ƙasa wanda har a na ce mamallaki ko in ce jagoran wannan tasha ta Muhasa ya ga dacewar a yi masa murna da fatan alkhairi.
Alhaji Muhammadu Babandede kenan.
To baba, ta 'yan ƙwallo na sako maka fasin.
To, akwai wani lokaci can da Alhaji Sagir Musa Ahmed, kwamishin yaɗa labarai na jihar Jigawa, ya kawo mana ziyara ta kafa da kafa.
Na'am. Na'am.
Aka yi wata doguwar hira da shi wadda mun daɗe ma muna yankarta muna sa ta a cikin shirin siyasa na Karta Sankara ɓangaren rediyo. Ya faɗi abubuwa da dama da gwamna Umar Namadi Ɗan Moɗi yake yi, musamman a ci gaba da manufofi kyawawa da ya gada daga gwamnoni da suka mulki Jigawa kafin shi, ɓangaren noma, ɓangaren dangantaka musamman da sarakuna, da kuma ɓangaren wato bunƙasa rayuwar matasa da mata, da tabbatar da cewa jihar Jigawa ta ci gaba da zama jihar da aka sani wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali. A jihar Jigawa a iya cewa tun lokacin da gwamna Barista Ali Sa'adu ya mulkinta zuwa yanzu, 'yan siyasa su kusan ka iya cewa iri ɗaya ne. Ma'ana babu wani ƙatuwar rigima da take faruwa a fagen siyasar jihar Jigawa. Da haka shi kansa Umar Namadi kaga tsohon kwamishina ne a gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar, mai girma ministan tsaro na yanzu, kuma Allah ya taimake shi ya zama shine kuma ya gaji kujerarsa ya zama gwamna. Da haka mutum ne wanda ya zo da dattaku da sanin ya kamata da kuma tsantseni a dukkan harkokinsa.
Na'am.
Da haka wannan ya sa ya samu karɓuwa sosai, kuma jihar Jigawa ta dunƙule ta fuskanci alƙibla ɗaya, tana magana da murya ɗaya.
Na'am.
Ko don wannan a iya cewa salonsa na shugabanci babban abin ayaba ne kuma abin koyi ne. Ko da azumin nan mun ga yadda ya je yana faɗa sosai saboda an taɓa zuciyarsa, an taɓa talakawa. Abincin da ya ba da umarni a riƙa yi domin a ci da masu ƙaramin ƙarfi da azumi, ya je tara ana yin sa ba daidai ba. Da haka da ɓacin rai da sosai ya riƙa nuna ɓacin ransa daga fuskarsa da furucinsa saboda kawai an yi abin da ba daidai ba. Kaga wannan mutum ne wanda talaka za su dogara da shi a matsayin shugaba na gari.
Mutum. Gaskiya ne.
Na'am, wato baba dai na lura
Wani abun koyi ma, wani abun koyi shine abin nan ɗinsa na bunƙasa harkar noma. Domin Jigawa na noman rani bayan noma da ake yi na damuna.
Na damuna.
To kaga wannan ma a ci da al'umma, ka san ko al'amari ne babba da ya
In na fahimce ki Hajiya,
Sosai sosai.
kamata.
zai zama kenan mutane sun tsaya da ƙafarsu, suna iya yi wa kansu abubuwa da kansu.
Suna iya yi, kuma me samar da haka? Zaman lafiya.
Kyakkyawan yanayi.
Saboda akwai kyakkyawan yanayi kuma akwai zaman lafiya. Ba na manta akwai lokacin da muka je taron editoci a Jigawa. 'Yan kudu da suka je Jigawa duk sun duk jiki rawa yake. Kai ga filin noma, ga wurin noma, ga dabbobi, ga waye, suna ta murna da suka ga
Shauƙi.
Ai Hajiya, ba 'yan kudu ba, ni da nake ɗan arewa, duk lokacin da muka je Jigawa aiki, akwai shugaban harkokin sufuri na wannan gida, Malam Aminu Shehu.
Jigawa. To ba
Shi kanshi sai kiga ya ce yana kwanciya ya bacci da ido biyu. Nace kamar ya ce saboda akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Akwai zaman lafiya,
Kwanciyar hankali.
Akwai lokacin da muka je muka ina ganin kwana 3 ne ko 4 a dutse da Malam Shu'aibu ya ce shi sai ya ga da daddare muna ta yawo hankalin kowa a kwance.
Akwai kwanciyar hankali.
Akwai zaman lafiya.
Akwai.
Wannan ya samu ne kenan a sanadiyar
Saboda
Kyakkyawan shugabanci.
kyakkyawan shugabanci na shi,
shugabanci.
Abin koyi. Na Umar Namadi Ɗan Moɗi, mai girma gwamnan jihar Jigawa.
abun koyi na shi Malam Umar Namadi Ɗanmodi. To ina ganin kenan mu ma inda a ce za a ba da lambar yabo
Za mu liƙa masa.
Za mu bashi.
da kai da Hajiya a duk kun ma bashi.
A'a, za mu har kai.
Za mu bashi. Sai da kai za mu
To shi kenan.
Har da kai za mu haɗu mu
haɗu mu je mu bashi.
A to ai aka ce aka ce inda saniyar gaba ta sha ruwa nan na baya ke sha.
liƙa masa.
To kaga dan tunda kuka riga kuka amince, ni ma na miƙa wuya.
Gaskiya ne.
To
Yauwa.
To muna fata Allah ya
Allah muna taya shi murna.
Muna taya shi murna.
riƙa.
Muna
Eh.
Muna fata kuma.
fata ya zama masa ɗamara, wata ɗamba Da zai ci gaba da jajircewa wajen kare muradun al'ummar jihar Jigawa da suka ɗora masa nauyi, suka kaɗa masa ƙuri'a.
Gaskiya ne.
To madalla.